To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Rikicin Boko Haram ya bazu zuwa makwabtan ƙasashe, musamman bayan da aka karya lagonsa a Najeriya. Tambaya ita ce, ta yaya ƙungiyar ke samun mayaka? Za mu je Indiya kuma, inda gwamnati ke amfani da fasahar zamani wajen kama jami'anta masu karɓar cin hanci da rashawa. Ba ma jin tsoro, in ji waɗannan mawaƙan 'yan Ivory Coast bayan mummunan harin ta'addancin da aka kai a ƙasar a kwanan nan. A shekara guda da ta wuce, rundunar sojan Najeriya ta ƙwato galibin yankunan da ke hannun Boko Haram. Hakan ya sa mayaƙan su mai da ƙahon zuƙarsu a ƙasashe makwabta irin su Kamaru da Nijar da kuma Chadi. In ji Majalisar Ɗinkin Duniya, kusan mutane miliyan 3 ne suka bar muhallinsu a yankin tafkin Chadi sakamakon har-haren 'yan Boko Haram ɗin. Talaucin da ake fama da shi a wannan shiya yana daga cikin abubuwan da ke sa matasa shiga ƙungiyar ta Boko Haram. Ga dai Usman Minjibir da ƙarin bayani.
Sun gina wani sansani a cikin hamada nesa da gonaki da wuraren kamun kifi. 'Yan gwagwarmayar Boko Haram sun kai hari a ƙauyensu. To amma tun kafin mummunan harin, samari sun bar yankin don bin sahun masu tsatsauran ra'ayin. A halin yanzu sun dawo tare da takaici. Mazaje sun zo ƙauyenmu sun shaida mana mu shiga cikin ƙungiyar Boko Haram, a cewar Adam, ɗan shekara 16. Ya kwashe watanni 2 tare da ƙungiyar. Babu wani abun yi a gida, in ji Yusuf mai shekaru 26. An shaida mana za mu samu ɗimbin kuɗi, za mu samu duk abin da muke so. Adam da Yusuf sun faɗa min game da mayaƙa daga Chadi waɗanda suka shigar da su ƙungiyar. Wata shaidar cewar tayar da ƙayar bayan na Najeriya ya faɗaɗa a ko'ina zuwa tsallaken kan iyaka. Ya ce an rarraba mu zuwa rukuni-rukuni, waɗanda suka fi daɗewa a nan ana ba su horo da makamai, kuma suna taruwa su yi karatun Ƙur'ani, to amma ana raba mu da su. Kuɗin dai ba su samu ba, don haka muka san inda muka yi. Al'ummar da suka bari sun sake ba su wata damar, suna da wurinsu a nan, kuma dole su amince da shi.
Na yi matuƙar farin ciki da ɗana ya dawo, to amma na gargaɗe shi, dole ka kasance tare da mu, duk da dai muna rayuwa cikin fatara a nan.
Ruwa ne kawai ya raba wurin da Boko Haram ke da ƙarfi a Najeriya da Chadi. Masu ikirarin jihadin na yin amfani da kwale-kwale don kai hare-harensu. Don haka akwai tsoro a koda yaushe, tare da saka garuruwa da ƙauyuka cikin shirin ko ta kwana. Dakarun yankin sun haɗu domin yaƙar Boko Haram, wata ƙungiya da a bara ta yi mubaya'a ga ƙungiyar IS. Waɗannan dakaru sun tura su baya, to amma za su iya murƙushe su?
Idan ka duba ta fuskar tayar da ƙayar baya da kuma ta'addanci, za ka ga cewar an murƙushe ɓangaren tayar da ƙayar bayan, to amma ta'addanci ne har yanzu muke yaƙa.
Sojojin sun ƙwace yankuna daga masu ikirarin jihadin, to amma har yanzu Boko Haram na da ƙarfin kai hari a ƙasashen zagayen tafkin Chadi, da a halin yanzu suke da rauni daga cikinsu.
To idan kuna so, za ku iya samun ƙarin bayani akan rikicin Boko Haram ɗin da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An kama wasu mutane 10 da ake zargi da ta'addanci a ƙasashen Faransa da Jamus da kuma Belgium, yayin da nahiyar Turai ke ta ƙoƙarin daƙile barazanar masu jihadi. A yau ɗin an kai wasu samaman a birnin Brussels. 'Yan sandan Belgium sun harbi wasu mutane biyu da ake zargi tare da ji musu ciwo a lokacin wani samami. Amurka ta ce dakarunta sun hallaka mayaƙan ƙungiyar IS masu yawa, ciki har da mutumin da aka ce shine na biyu a girman mukami a ƙungiyar, wato Abdulrahman Mustapha Al-Kaduli. A cewar sakataren tsaron Amurkar Ash Carter, ƙasar tasa tana samun muhimman nasarori a ƙasashen Siriya da Iraki.
Gwamnatin Najeriya ta sami kamfanoni fiye da 300 tare da wasu jami'an soja na da da na yanzu da laifi dangane da wata badakalar sayan makamai. Ana zargin su ne da zambatar ƙasar a wasu kwangiloli na bogi da suka haura dala miliyan 240. Fada shugaban Najeriya ta ce ta karɓo dala miliyan 35 kawo yanzu. Wasu mayaƙa a Ivory Coast sun hitar da wata sabuwar waƙa inda suke cewa masu jihadi ba sa jin tsoro bayan harin kwanan nan da aka kai a wani wurin shaƙatawa. Mutane 18 ne suka hallaka a Grand Bassam a harin da ƙungiyar Alka'ida a yankin Maghreb ta kai. An ɗauki bidiyon mawaƙan suna cashewa a wurin. Mawaƙan Ivory Coast kenan. A ƙasashe da dama idan mutum yana son ya samu wani abu ko kuma harkokin kasuwancinsa su bunƙasa, to dole sai ya ba da cin hanci. Sai dai hakan yana da mummunan tasiri akan yiwuwar ci gaban ƙasa. A cikin wannan rahoton za mu ga yadda fasahar zamani ke taimakawa wajen yaƙi da cin hancin da rashawa a Indiya. Kade Haruna Shehu Marabar Jos.
Hoton wani ɗan sandan hanya na Delhi da aka kama hannu dumu-dumu yana karɓar kuɗi. Abin takaici, cin hanci kamar wannan galibi na 'yan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba da jami'ai ke karɓa domin yin wani abu da ya kamata ya zama kyauta. Ya daɗe a matsayin wata hanyar rayuwa ga Indiyawa da yawa. A halin yanzu rundunar 'yan sanda na ƙoƙarin tsaftace tsarin somi da mutanensu. Mutane za su iya yin amfani da hanyar aikewa da saƙonni ta WhatsApp su naɗi shaida ta murya da hoto akan aikata ba daidan da suka yi zargi. Kuma sun samu dubban martani.
Compared to the amount that is invested in developing this technology, I feel the impact, economic impact
Idan aka kwatanta ta da kuɗin da aka saka wajen ƙirƙirar wannan fasaha, ina jin tasirinta ga tattalin arziki a kan talaka zai fi haka.
on the average citizen would be much more.
Wani babban takaicin da Indiyawa da yawa suka fuskanta shine za a iya samun koda muhimman takardu ne kawai idan ka san mutumin da ya kamata ko kuma ka bayar da cin hancin da ya dace. India na bayar da fasfo fiye da miliyan 12 a kowace shekara. A da ana ɗaukar dogon lokaci kafin a same shi. A halin yanzu ana ɗaukar sa'o'i 48 ne a wani ɓangare saboda kimiyya tafiyar da tsarin na ƙara inganta lamura. To amma ma'aikatar gwamnatin da ke da alhaki ta ce kwamfuta ta kawar da damar cin hanci.
E-governance makes the service paperless.
Tsarin aikin gwamnati ta intanet ya kawar da aiki da takardu, ya kuma kawar da tsarin aiki gaba da gaba.
It makes the bureaucracy faceless, and also the operations become cashless.
Aiki ya zamo ba mu'amala da kuɗi.
And once you make the operation cashless, the whole, the corruption, etc., is controlled.
Da zaran kuma ka mayar da ayyuka ba tare da mu'amala da kuɗi ba, to ka daƙile cin hanci.
Zai iya zama kamar abu mai sauƙi, to amma kimiyya na yin sauyi. Yayin da India ke matuƙar neman sakin jari daga waje, kusan daga ƙasashen da ke da tsauraran dokokin yaƙi da cin hanci. Yin mu'amala a nan cikin gaskiya zai taimaka.
To idan muka shiga fagen wasanni kuma, yau babban rana ce a gasar cancanta zuwa wasannin cin kofin ƙwallon Afirka inda ake karawa har takwas. A wasu daga cikin wasannin yau ɗin, Najeriya da Masar sun tashi kunnen doki, kowa na da ci ɗaya ɗaya. Ivory Coast ta lashe Sudan da ci 1-0. Mauritania ta yi nasara akan Gambia da ci 2-1, yayin da Tunisia ta doke Togo da ci 1 mai ban haushi. Tauraron wasan tennis Roger Federer ya ce ciwon gwiwa da ya fama da shi bayan gasar Australian Open ta watan Janairu ya ji shi ne yayin da yake shiryawa 'yan biyunsa mata ruwan wanka. A cewarsa ya dan motsa ni kawai sai ya fara jin ciwon. Da a yau zai koma wasan tennis ɗin a gasar Miami Open, amma ya janye saboda ciwon ciki. To daga ƙarshe a wannan lokaci na Easter ko Park, bari mu je Guatemala City a kudancin Amurka inda aka ƙawata tituna da furanni albarkacin sallar. Wasu mabiya addinin Kiristan ne masu aikin sa kai suka shinhiɗa furannin da ma kayan lambu don tunawa da mutuwar Yesu Almasihu da kuma tashinsa a wannan satin mai tsarki. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.